Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau a 14 ga watan Oktoba 2020, ranar Laraba, za mu ba da technical analysis na game da kasuwannin, watan forex market. Kwana biyu ban ɗan samu na saki bidiyo ba a game da mai halin da kasuwa take ciki ba. So on Monday, ina tsammani, is it Monday, Friday, ina tsammanin na ce mana mu yi buying somewhere around nan wuraren. Mun yi buying kuma ta kai wannan stage ɗin, na ce mu yi selling, muka yi selling somewhere around nan wuraren, muna expecting ɗin farashi zai sauko. Mun saka stop loss ɗinmu somewhere around nan wuraren. Waɗanda kuma suka saka nan wuraren, na gan kasuwa ta ɗan fitar da su, inda a lokacin na ce kasuwa ta ɗan missing ɗin target ɗinmu. So amma a ran Litinin da muka yi placing order, mun sake placing somewhere around nan, na ce muna expecting ɗin kasuwa za ta yi ƙasa, cewar idan 4 hours ɗinmu ya yi closing a bearish, to muna expecting ɗin kasuwa tana sama. To finally dai, alhamdulillah, kasuwa ta yi breaking through, inda dama mun shiga kasuwan unexpected ba tare da mun saka stop loss ko take profit ba. So yanzu kasuwa kuma ta kai stage ɗin da muna tunanin za ta iya juyawa. Wani akwai yiwuwar, saboda idan ka lura ga cewa mun establish higher high, higher low, higher high, higher low. To yanzu muna expecting ɗin another higher high. Aƙalla farashi, muna hoping farashi zai iya zuwa wannan region ɗin ko ma sama da zuwa nan wuraren, amma advisably mu ɗan tsaya a nan. So yanzu idan za mu duba, kaga muna analysis ne a 4 hours chart. So muka taking ɗinsa zuwa dai, za mu ga cewa the same thing dai haka. So hopefully dai muna expecting ɗin farashi zai iya tafiya sama. So tuntuni na so a yau in kama farashi a nan, na ga ya dace in bari sai na zo na yi tutorial a class. Bari ina ganin mu yi naɗe profit ɗinmu da muka samu a baya. So idan muna so mu naɗe, muka zo nan muka danna, kun ga mun cire profit ɗinmu, which complete our monies to 188.1. Wannan shine profit ɗin da yanzu muka naɗe na jiya kenan, dala 130. So yanzu purposely yana da kyau mu yi placing ɗin buy order, wanda muna hoping kasuwar za ta iya zuwa wannan tafiyar, aƙalla daga nan zuwa nan kusan 400 and something pips, tunda muna trading ɗin gold ne. So za mu iya jiran retracement ɗinta. Idan ta retracement, za mu iya buying ko kuma mu yi buying at once, hoping muna abu nan. Yadda ake yin buying shine, misali za ka zo nan kawai, idan ka zo nan ka danna order, muna so mu yi trading ne saboda looking at our account, na gani yana da kyau za mu tafi da 0.02 lot size. So za mu iya placing ɗin order a haka. So bayan mun placing ɗin order a haka, so za mu iya zuwa 4 hours mu ga inda za mu sa stop loss ɗinmu. Kun ga a nan na yadda zan iya yin asarar, let's say, dala 60, dala 60. So kuma in returns ina so in sami aƙalla dala, bari in gani, dala 80. Bari in bar shi a haka. So a nan wajen kenan. Wannan ina ganin mun tafi da 0.05 ne as the lot size ɗin. Za mu iya tafiya da shi saboda account ɗin ya ɗan yi nauyi. Za mu iya tafiya da 0.05 ɗin. So a nan wajen zan iya sake sa wani pending order a nan. Ina tunanin za ta iya yin pullback. Idan ta yi pullback, za ta iya yi mun placing ɗin second order. Mun gani? So idan da za ta yi pullback, za ta iya mun buying kuma well, hopefully cewan kasuwar za ta yi sama ne. So wannan shine analysis na game da gold. Za mu duba other currency market mu gani. So bari in canza wannan kalar zuwa another template, Asian template. Yawwa, ina ganin wannan sai ya ɗan fi kyau.
Idanun mutane. So za mu iya cire wannan alamar spread ɗin, indicator spread. So mun cire. So a kasuwar Euro USD, idan muka lura, za mu ga kasuwar, structure na kasuwar, initially we were going uptrend, muka yi sideway, aka zo aka yi breaking ɗin wannan level ɗin. So yanzu kuma gashi mun koma cikin level ɗin. Mun gani, mun shiga cikin wannan zone ɗin da mun yi ranging, aka yi breaking, yanzu an koma ciki. To yanzu za mu iya zuwa mu yi hoping cewa muna hoping idan har farashi, kaga farashi ya yi breaking through. So a jiya farashi ya yi breaking through. So we are hoping in har farashi, kun ga tunda ya zo ya breaking a wannan level ɗin, ya komo ya yi retesting a nan zones ɗin. Kun gani, ya yi retesting, ya koma ya retesting, ya koma ya retesting. So akwai yiwuwar wannan level ɗin is a very strong level inda yanzu farashi yake currently. So we are hoping in farashi ya breaking nan zones ɗin, we are hoping farashi zai iya ci gaba da tafiya. Za mu iya saka alaman R, alaman R. So idan kuma ya shiga cikin wannan zones ɗin haka, mana za mu iya amfani da channels, za mu iya amfani da channel. Mu cire wannan. Bari in ɗan yanke channel ɗin ta ɗan zama ‘yar gajera. So it has broken the channels. So za mu yi expecting ɗin in farashi ya kasa rufe a cikin wannan zone ɗin a 4 hours, so muna hoping farashi zai ci gaba da zuwa ƙasa. Idan kuma ya rufe a saman nan, muna hoping farashi zai iya tafiya all the way har zuwa nan wuraren kuma sama da haka. So nan ma za mu iya zuwa mu sa alarm a nan wajen. Za ka iya zuwa ka sa alarm inda zai sanar da mu abin da farashi ke ciki. Yawwa. So nan shine watchdog ɗinmu inda za mu tsaya mu sa ido mu gani game da euro. Idan muka duba daily, za mu ga daily still dai kaga farashi yana cikin retest zone. So amma tunda mu we are day trader, we have to come to the lower time frame and see the market very well. A gani farashi ya attempting nan, ya breaking da ƙyar ya koma, ya breaking da ƙyar ya koma, ya breaking. So hopefully in ya kai wannan, we are hoping for abin nan to make a sales. In kuma ya shiga cikin wannan zone ɗin, we are hoping to make a buy. Kuma we za mu iya targeting ɗin misali profit ɗin mu aƙalla zuwa nan, which is kusan 50 pips ko above, ko kuma nan zuwa ƙasa da sauransu. So wannan shine game da Euro USD. Sai abun nan, pounds. Me yake faruwa da pounds currently? Na ga ta yi spark. Okay, na ga ta yi spark. Bari mu je daily mu gani. Mun gani a daily, in kuka duba channels ɗin, kai, bari mu ɗan rarrage waɗannan abubuwan, bari mu ɗan rarrage su, object, bari mu ciccire su. Bari mu ciccire su. Ya zama empty. Bari mu cire wannan indicator ɗin shi ma. To idan kuka duba, kuka kalli structure ɗin kasuwan, za ku ga cewa kasuwanmu tana mai uptrending, tana uptrending. Uptrending take yi. So amma da take uptrending, ina ne area of our support and resistance? Tunda daily ne, ya kamata mu zama too Close to reality, kan mu zamanto mun koma too much of history. So a nan wajen za mu tsaya mu yi hoping mu ga me ke iya yiwuwan faruwa. Muka koma 4 hours, ina tsammanin za mu fi ganin structure na kasuwar very well. So kasuwar ta zo a nan. Mun gani. So a nan wajen muna hoping farashi ya zo ya yi effort, ya breaking, ya koma ya breaking ya. So lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. So a nan wajen at all cost, idan farashi zai iya failing tafiya a wannan zones ɗin, so we are hoping zai iya saukowa maybe all the way zuwa nan. In kuma haka bata kasance ba, na yanzu currently muna resistance level. So at all cost dai muna hoping farashi in har 4 hours ɗin nan zai iya rufewa as bearish, to muna hoping kuma tafiyar ta riga ta ɗan yi nisa, we are hoping for a retracement. Muka je 4 hours za mu gani. So we are hoping for a retracement in this move. So wannan kasuwan ban ga wani standard opportunity ba. So wannan kuma Japanese yen, Japanese yen 4 hours. Ai kaga tafiyar da na yi expecting tun last upper week an riga an yi shi, na gani har an koma cikin zones ɗin. So today I'm not feeling trading other currency than kai kai. Okay, 5 minutes ne, 5 minutes ne. Swiss franc, Swiss franc. So gaskiya zan fi mai da hankali akan gold ɗina ne this week also. Zan fi mai da hankali sosai akan gold ɗina. Ban samu daman tsayawa na yi analysis ɗin kasuwa yadda ya kamata ba. So I will keep on managing my gold, which I'm expecting a move higher. So wannan shine a taƙaice, duk da I don't feel trading much today, this week completely. Wannan shine kaɗan daga cikin ɗan analysis ɗin da za mu iya saka a yau. Sai kuma waɗanda suka ɗan yi min tambaya na game da cewa malam, suna so su koyi yadda ake amfani da indicator. Na yi bayani a baya, ku duba videos ɗinmu, video tutorial a YouTube channels. Amma in addition to that, ina ganin yana da kyau in ɗan ƙara. Sai kuma wannan ma shi ma indicator ne, wannan ana kiran shi da suna currency meter, yana nuna mana kuɗin da yake da ƙarfi da wannan kuɗin kuma da yake da weaknesses a kasuwa yayin da muke analysis. Kaga kamar yanzu currently Aussie a nan wajen ya yi ƙarfi. Idan ka tsaya za ka lura wanne ne kuma mafi ƙarancin farashi, kaga to wannan in muka zo nan za ka ga cewa kasuwar sama take. Bari mu zo mu je mu samu Aussie, yawwa, kun ganta? To kun gani? Kun ga kasuwar sama take because a nan ya nuna mana Aussie ta yi ƙarfi, dala kuma ta karye. So shi ma yana ɗan taimakawa wajen yin trading, amma ba a kan shi gundarinsa mutum ya kamata ya tsaya ya trading ba. Kun gani, tun a tuni ya kamata a ce a nan mutum ya kama kasuwar. To amma anything can happen. Yawwa, it's a buy. Kun gani? So a nan wajen mutum za ka iya ƙundin bala, amma in ka dawo lower time frame za ka ga tafiyar ta riga ta yi tsawo, sai ka jira pullback yayin da in ma za ka yi trading ɗin ne sai ka kama ta ka yi trading.
So wannan shine na game da wannan. So in addition to that kuma, misali, bari in gwada kama wannan. Yau akwai wanda ya mun magana na game da lot size. Bari in yi amfani da yau, tunda wannan is just a demo account. Bari in yi amfani da wannan in yi a wani. To kun ga kamar nan wajen, misali, ina so in shiga wannan kasuwar. Dan ku dinga kula, ku mance da wannan. Yanzu idan na zo nan, ina so ku gane implication na amfani da higher lot size. Kamar yanzu misali, ina so in amfani da one standard lot size. Bari ku gani, bari in buy. Ku dinga kallo ku ga abin da a caje. Kun ga an caje ni $7. Kuma a duk yayin da kasuwan ta motsa, za ka ga cewa tana bani in huge amount of money. Bari ku gani, in riba ce, in asara ne, sharp sharp za ku ga yana. So bari kuma in je in ɗan rage lot size ɗin ya koma kamar, let's say, dama mun yi amfani da one, ya koma kamar 0.1. Bari in gwada placing ɗin order. To kun gani, shi an caje ni commission 0.7 aka caje ni, kuma sannan ribar da zan dinga samu ita kuma za ta yi ƙaranci akan wannan. So yanzu muna tare da ku, da fatan muna tare da ku dai, za ku ga abubuwa yanzu. So misali, yanzu ina so in ɗauki mafi ƙarancin lot size. Wannan shi ne ake kira da suna micro lot size. Bari shi ma in shiga da shi ku gani. Kun gani? Shi kuma kun ga 0.07 aka caje ni cent kenan. Wannan kuma 70 cent, wannan kuma $7. So the more kasuwar tana moving in our advantage ko against us, za ku ga kuɗaɗen suna, kaga nan idan ka tafi da wannan lot size ɗin, kaga sai ka jima da kuɗinka a account bai ƙare ba. In ba riba ne kana ɗan samun iya gwargwado. Idan kuma ka tafi da higher, kaga yanzu har an ji $30, $31. So in kuma ribar ce ma ta zo, ita ma the same thing, haka za ka dinga ganin su. So yanzu za mu ɗan zauna zuwa wani ɗan lokaci mu ga abin da zai iya nuna mana. In riba ce, in asara ce. Ina so mu fahimci wannan abin sosai don kar mu dinga misusing ɗin lot size. So bayan haka kuma, game da tambayar da aka yi na game da technical indicator, bari mu je. Duk yayin da kake so ka sa technical indicator a trading platform, za ka zo ka danna wannan wajen. Kun ga wannan alamar plus ɗin? Za ka danna nan. In ka zo, idan trending ne kake ne, trending indicator, nan za ka zo ka danna. Idan oscillating indicator ne, shi nan za ka zo. In volume ne, in waye da dai sauransu. Bari mu fara da trending indicator. Bari mu yi amfani da moving average wanda is common. Na danna nan, so za ka iya presetting ɗinsa. Wannan shine wanda yake zuwa by default. In muka danna, kun gan shi ya hau. So yanzu indicator ɗina, kun ga yana nuna mun kasuwa me take ƙoƙarin yi, tana yin sama. Kaga ina so ku understanding ɗin strategy da moving average. Strategy da moving average, yayin da abun nan farashi ya yi crossing ɗin moving average daga ƙasa zuwa sama, so akwai yiwuwar kasuwa za ta iya yin tafiya. Idan kuma daga sama ne, kun ga kamar daga nan ya zo ya crossing ɗinsa zuwa abun nan, so we are hoping maybe ya ci gaba da zuwa ƙasa. Amma in ku duba structure na kasuwa ma ga uptrending ce. To saboda haka muna kyautata zaton cewa ko kuma probability na tafiyan kasuwan sama zai fi yawa akan zuwansa ƙasa. To hisa to wannan za ku ga shi moving average yana tafiya ne, is lagging indicator, yana tafiya ne sai farashi ya motsa tukun shi ma yake motsa. To kun ga a nan wajen yanzu Aussie ya fara rauni, dala kuma ya fara miƙewa. Idan kuka duba za ku ga cewa kun ga farashi na, kun gani wannan? Kun gani? Kun ga implication ɗin yin amfani da big lot size? Kun gani? Saboda haka mu kiyaye sosai. So wannan shine. Idan kuma oscillating indicator ne, oscillating indicator, idan muka zo muka zauna, shi yana nuna mana issues na overbought ko oversold. Let's say bari mu yi amfani da IRS. Kun gani? So wannan zone ɗin yana nuna mana 70 ɗin nan, anything above. Idan wannan IRS abu ne indicator ɗin ya je 70 ko above, yana nuna mana kasuwan tana overbought zone. Idan kuma ya zo 30 ko below 30, yana nuna mana is oversold zone. Kaga kamar nan wajen, idan kuka lura za ku ga cewa hisa ya zo oversold zone, sai aka wanda suka yi buying sun yi making. Nan kuma ya zama overbought, wanda suka yi selling sun yi making. Yanzu kuma muna hoping maybe akwai yiwuwar ya ɗan ƙara ƙasa kafin ya juya ya yi sama da sauransu. Kun ga dala kuma ta sake koma situation. Idan ko kuma za ku ga cewa kun ga tana ta raguwa. So currency meter shi ma yana ɗan taimakawa wajen Daɗa guiding ɗin mutum, me mutum ya kamata ya dinga yi a kasuwa. So wannan shine yadda mutum zai. Sannan wani lokaci kuma zai iya yiwuwa kana buƙatar ka je ka nemo naka indicator ɗin. Misali, za ka iya shiga ta website ɗinka. Idan ka shiga ta website ɗinka, za ka iya zuwa, misali, ka zo nan ka yi searching ɗin, let's say Meta, that's MT4 indicators. So MT4, in ka shiga ta nan, danna MT4 indicators. So kun gan su nan. So wannan in ka zo gida biyu ne: akwai MT5, that's MetaTrader 5, akwai MetaTrader 4. Idan ka danna wannan, tunda mu muna amfani da MT4 ne, so a nan wajen za ka ga different indicators da advisors. Watan wannan ana kiran shi da suna robot, wannan kuma indicators ne. Idan indicator muke so mu danna nan, to zai filter mana duk waɗannan indicators ne. So kun ga wannan indicator ɗin shi ana sayar da shi $225, wannan kuma 119. Ga su nan bila adadin, depending ga irin choice ɗinka da kake buƙata. So idan free kuma kake so, sai ka zo ka danna free, na kyauta kenan, saboda na san mu mutanenmu akwai son free sosai. So sai ka danna nan free. Amma free, ka sani, no matter how, ko da ya fara biyan ka, wani lokaci za su ce maka ka yi upgrading zuwa premium. So kun gani, za ka iya dudduba ga wannan, kaga yana nuna volume ne, volume spread. Wannan menene? Bari mu yi selecting, mu yi searching mu gani. Kaga kamar wannan trend MACD, bari mu danna kansa. In ka danna kansa, za ka je ka ga bayanai cikakke na game da shi da kuma yadda yake amfani. So ina ganin kaga gashi nan yadda yake amfani. So za ka iya zuwa ka kakkaranta bayanai na game da shi, ka gani, duk ka ɗauka ka kakkaranta, ka fahimci abubuwa sosai na game da shi. Review ɗinsa, ba wani review, comment, ga waɗanda suka yi comment a game da shi. So sai ka ɗauki time ɗinka duka bibiyi wa'innan. Bari mu yo baya mu gani. Bari mu duba wani dai wanda muke ganin. Kuma za ka iya zuwa ka yi searching. Misali, za mu iya zuwa mu ce muna buƙatar session indicator, sai ka ce filter. Yawwa, session indicator. Kaga wannan duk na kuɗi ne. Bari mu duba free mu gani. So ba wani free session indicator, sai dai na kuɗi, na siyarwa. Duk na kuɗi ne. So bari mu ce trend indicator, bari mu ce trend ko stop loss. Stop loss. Bari mu yi searching, bari in tuna abin da ya kamata mu yi. Sai bari mu sa trending indicator. Ina so wai mu fahimci abin trending indicator free. A'a, free ɗin nan fa sai a hankali.